Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Kamar kullum dai masu kallo, muna tattaunawa da 'yan dambe da supporters na dambe da masu gidajen dambe da kuma wato masu ra'ayin ma harkar damben. To kamar kullum dai muna tattaunawa da Saraki Soja lokaci bayan lokaci. Yawanci masu kallo kun fi jin mu ta waya da Saraki Soja. To yau ga mu da Saraki Soja a live interview, ko mu ce direct interview da Hausa. Saraki Soja, zan so ka yi wa jama'a barka da wannan lokaci da kuma gabatarwa a wannan fili da kuma wannan bigire da muke ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aliyu Muhammad, barka da warhaka, barka da an tashi lafiya. Lokacin musulmi na duniya, ina ma kowa fatan alheri da kyakkyawan zato. Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, akasin haka kuma Allah ya mana katangan ƙarfe da shi. Allah ya ɗora ni akan Gurmaɗa da Kudu da safen nan a duk inda suke. Allah ya ba mu Ali Ƙanin Bello sa'a akan Dogo Mai Takwasara.
Haka ne. To Saraki Soja, kun zo jihar Kano, kuma kun zo jihar Kano kun kawo ziyara jiya Asabar, gashi har yau Ladi na same ku a masaukin ku. Saraki Soja, me ya kawo ku?
To alhamdulillah Aliyu Muhammad. Mun ɗan zo wani abu ne da mai girma ciyaman da Umar Soja, muka kuma ga ya dace da a ce mu bar garin Kano mun koma ba tare da mun je mun sada zumunci da 'yan uwanmu Jamawa na jini da jini, na asali na jini da jini. Muka ga ya dace a ce da mu koma haka, gara mu shiga gidan damben Bashar Mamman Ɗan Liti mu sada zumunta da 'yan uwanmu Jamawa da wanda ba 'yan uwanmu Jamawa ba, Gurmaɗa da Kudu, saboda an riga an zama ɗaya. Eh, dukkanmu ɗaya ne. Amma in an shiga filin gaba, nakan ajiye abokantaka a gefe sai an tashi. Ka ji abin da ya kawo mu Kano kenan.
Saraki Soja, kowa ya san ka a matsayinka na mai gidan Autan Mamman. Kuma Autan Mamman ya zauna a Maraban Nyanya, ya yi jinga da ɓamɓarewa, amma yanzu ya bar Maraban Nyanya. Ina Autan Mamman ya nufa?
Autan Mamman yana wajen mahaifiyansa yanzu haka, presently maganan da nake maka.
Daga nan ina ya nufa, ina zai nufa daga wajen mahaifiyarsa? Tunda ɗan dambe ne, an san ƙila yana zai je nan, ya je nan, ya je nan.
Eh to, a yanzu dai babu, kamar yadda ka sani shi mai lokaci, kowa buƙatansa a ce yau ya samu mai lokaci a gidansa don saboda ya san alherin da zai samu. Ko ba haka ba? To a taƙaice dai, ko kuma zan ce maka a yanzu dai babu wani shawara da muka yi da shi, babu kuma inda muka tsayar ga inda za mu je. Amma kuma akwai inda ake neman mu. Sakamakon na tura shi ya je ya ga mahaifiya, ka san ni ba ni wasa da iyaye. Darajar iyaye ne ka gan mu muke tsaye da ƙafanmu, ƙafa biyu, kuma da mun roƙa Allah yakan amsa mana, ba wai ko don mun fi wasu kyau ko don mun fi su sani ba, a'a. Sai don biyayya ga mahalicci da iyaye da kuma iyayen gidanmu. So a yanzu dai babu inda Auta muka yanke ga inda zai je. Amma in Allah ya yarda nan gaba za mu yanke inda zai je kuma za a gani.
Kafin mu nutsa Kafin mu nutsa ga wannan tattaunawa tamu, zan so Saraki Soja, an ce kun zo ku naɗa shugaba na Jamus a jihar Kano, haka ne ko ba haka ba ne?
Wani irin shugaba?
Kamar ku naɗa shugaba ƙwara ɗaya a jihar Kano. Akwai shugaba a jihar Kano ko kuma babu shugaban Jamus a jihar Kano?
Akwai shugaban Jamus a
Waye shugaban Jamus a jihar Kano?
Shine wannan da ake kira da suna, ga sunansa ya faɗa mun tsakani da Allah.
Sama'ila?
Sama'ila na Kwari. Eh.
Haka ne. To da wasu suna cewa kamar kun canja wannan shugabanci, haka ne ko ba haka ba ne?
Zuwa gawa.
Zuwa ga wani, ba mu san, ba za mu iya sanin waye ba.
Babu wani makamancin haka.
Jita-jitan da ake yaɗa kun canza shugabanci ba haka ba ne kenan?
Ba gaskiya ba ne.
Haka ne. To misali, an ce kuna da tattaunawa, wasu ma suna zargin ku gaba ɗaya ba ku da shugabanci gaba ɗaya a ƙasar. Ba ku da shugabanci ƙwaya ɗaya. Wasu suna cewa akwai ɓangaren Baba na 'yan Kuzu, wasu suna cewa akwai ɓangaren Katukan Mabalwa, wasu suna cewa akwai ɓangaren waye. Ya batun yake?
To ai shi Aliyu Muhammad, wannan abu a buɗe yake. Ko ba haka ba? Kowa dai ya riga ya sani a ƙungiya ko kuma a duk abu da aka ce ma an tara, ya fita daga singular ya shiga plural, ya tashi daga ɗaya ya shiga biyu, to babu yanda za a yi a zauna a wannan wajen a ce ba shugaba ko kuma ba jagora. Ko da a gidan karuwa ne, ko akwai gidan giya akwai babba. Ko ba haka ba? So game da maganan Jamus, ba ta da wani shugaba wanda muka sani, kuma duk wanda yake Jamus na asali, tsakani da Allah bayi da wani shugaba da ya wuce Alhaji Muhammadu Baba na 'yan Kuzo, shine ciyaman namu na Jamawa na ƙasa. Muna kuma da vice chairman namu Alhaji Baba Mu'azu Hadeja. Wa'innan su ne ciyaman namu da vice chairman namu da kuma sauran masu madafan iko da suke muke da su.
Sauran
Kuma ina zuwa game da yanda kamar yadda ka yi maganan Katuka, ai in baka manta ba, kamar sati, kamar last month zan ce ko, akwai wani bidiyo wanda an yi hira da Katuka, wani Al'amin TV ya yi hira da Katuka wanda ya fito ya yi magana shi da kansa, ya ce a yi masa adalci, shi ba shi ba ne ciyaman na Jamawa, shi dai ciyaman ne na ɗaukaka al'adun wasannin gargajiya, amma ciyaman na Jamawa Alhaji Muhammadu Baba na 'yan Kuzo, shi da bakinsa ya faɗa. So duk wanda suke raɗe raɗin wai shine ciyaman ko kuma wani abu, ban taɓa jin ya fito ya ce shi shine ciyaman ba. Kuma har ya fito ya kasance cewa ya zo ya yi magana a duniya, an watsa an gani, ya feɗe biri har wutsiya, ya gaya ma kowa ga matsayin yanda yake. Yawwa, shi ciyaman ba shi ba ne ciyaman. Ciyaman Alhaji Muhammadu Baba na 'yan Kuzo shine ciyaman na Jamus zalla. Shi kuma ciyaman ne na ɗaukaka al'adun wasannin gargajiya.
Haka ne.
Amma Bajamushe ne.
Misali, wasu ƙungiyoyin irin su ƙungiyar Gurmaɗa zalla, irin su ƙungiyar Kudawa zalla da sauransu dai, suna kallon ku a matsayin, kuna kallon Jamus a matsayin kamar mutane masu rigima. Haka ne?
To, shi ita kanta duniya Allah bai halicce ta don ta zauna lafiya ba. So kamar yadda ka sani, takenmu Jamus ne ɓata ƙasa ko dambe ko faɗa ko mu kwana bayan kanta. Wannan kuma ba wai a'a, ka san wasu sukan fassara shi ta wani iri. Yawwa, wannan Jamus ɓata ƙasa ko dambe ko faɗa ko a bayan ko a kwana bayan kanta. Allah ya ji ƙan Mamman ɗan San Inna Raba Gardama. Sanadiyan wannan Jamus ɓata ƙasa ko dambe ko faɗa ko a kwana bayan kanta ba wai da wasu ba ne, a'a, ɗan kallo bai raina ma marigayi wayo. Ɗan kallo bai raina ma marigayi wayo. In ka raina masa wayo, yanzu zai sa ma hannu. Yanzu zai sa ma hannu. Yawwa. Mamman ba a zagin sa lokacin da yake harkar dambe, har in dai kunnensa ya ji, to gaskiya zai sa ma hannu. To ka ji ta inda aka samu Jamus ɓata ƙasa, ba wai ko a'a dan tashin hankali, babu wanda bai da tashin hankali. Su kansu Gurmaɗa za su ce ba sa faɗa, ko Kudawa za su ce ba sa faɗa. Akwai 'yan damben Gurmaɗa wanda za a ce ba mafaɗaci ba, ko akwai 'yan damben kudu wanda za a ce ba mafaɗaci ba.
Wasu suna kallon ku a matsayin yanzu ba ku da wasu gwanaye. Gwanayen ku sun ƙare, gwanayen ma sun koma Gurmaɗa da kudu.
Su waye gwanayen a Gurmaɗa?
Ai ku za ku sani.
Mu muke da gwanaye. Ni nake da Ali Ƙanin Bello.
Ai Ali Ƙanin Bello suna kallon sa a matsayin kamar ba gwani ba.
Gwani ne, saboda ya share min hawaye. Ina da ɗan Alizaki, ya share mun hawaye ma Jamus. Ina da Autan ɗan Bunza, ya share ma Jamus hawaye. Ina da irin su Bahagon Audu Argungu, ina da irin su Bahagon Ondo, Da su Autan Mamman mai lokaci, ina da su Ramadan, ina da su ɗan daban ɗan yalon tula. Ga su nan in na ce dan tsaya in ƙirga ma, da mu cinye time ɗin ma ban gama ƙirgo maka su ba. Suna nan da yawa, state by state. Ina da su Autan Alƙanin Bello, wa'innan yara kenan. Yauwa, suna nan da dama birjik. So ni nake da gwanaye kuwa. Ni kaga babu wani gwani na da ya taɓa cewa ya bar guru, ya bar Jamus ya koma Gurmaɗa. A'a, a kudu ne na gani an yi wata 2 da ya wuce, Silan Kudawa ya koma Silan Garkuwan Cindo. So dama wa'innan su sun riga sun jima da haɗewa. Ni na riga na sani tun damben da aka yi na Bahagon 'Yan Sanda da Ebola. Yauwa, a nan ne na tabbatar sun haɗe. Amma a duniya mutum ɗaya ne wanda nakan tsaya in bugi gabana, in bugi ƙirjina, wanda na san baya miss, baya maja, amma ba dan ambaci sunansa ba, kuma abokina ne. Kuma ko jiya muna tare da shi.
A kudu yake ko a Jamus?
A kudu yake. Shi wannan baya maja da Gurmaɗa. Amma a cikin kuda akwai wasunsu da suke maja da Gurmaɗa.
Misali, wasu suna kallon cewa shi ma Autan Mamman dai a taƙaice, wanda ake ganin kai ne mai gidansa yanzu. Yaushe kuka haɗu da Autan Mamman? Sannan me ya sanadiyan haɗuwanku da Autan Mamman?
Eto.
Bayan da ka yi wasu gwanayen kafin Autan Mamman.
Na yi gwanaye, ai duk wani ba'are gwanina ne. Allah ya ba mu shagon ɗan tagaya lafiya. Duk wani ba'are mai ɗaura zare gwanina ne. Sai dai an ce ma ko a cikin gida a 'ya'yanka sai ka samu wanda ya fi maka biyayya. Yauwa, maganan na haɗu da Autan Mamman yaushe ko kuma wannan duka manta da shi. Ni na san lokacin da na haɗu da shi, shi ya san lokacin da na haɗu da shi. Ko ba haka ba? Yauwa.
Misali, wasu suna kallon cewa yanzu Autan Mamman ɗan dambe ne wanda yake wai dambe ma sai ya zaɓa. Wasu suna ganin kamar a irin jarumtarsa bai kamata a ce dambe sai ya zaɓa ba.
To a gaya min da waye da waye ne yanda ya zaɓa.
An ce baya son dambe da Ilele, baya son dambe da Mai Takwasara, baya son, in na fara lissafa maka abin za a ɗau lokaci.
To ai Shi Ilele ya buge ni, ya mun kisa uku, na masa ɗaya. Ina ban son dambe da shi, dan yi dambe da shi har in buge shi. Dama buri na da shi da Dogon Aleka ne, Dogon Aleka shi kuma gudu yake bai tsaye. Amma in dai ana kai shi ma sai na ɗauko ta in Allah ya yarda. Kuma maganan da kake na maganan Mai Takwasara, dan ci gaba da maimaitawa, dan ci gaba da faɗa a duk lokacin da aka haɗu da ni ana tambaya akan wannan. Mutuncin nan har gobe tana nan tsakaninsa da shi da Autan Mamman.
Wasu suna ganin mutuncin nan fa kamar tsoro ne yasa ka haɗa mutuncin nan.
Ba ni na haɗa ta ba. Misbahu Kano YouTube da shi da Ɗan Liti, kamun ma a ce wai an haɗa su dambe, shi Mai Takwasara da bakinsa ya fito ya faɗa ma duniya cewa Autan Mamman yaro ne a wajensa. A gabansu ya taso a birnin Kebbi, yakan zo wajensu har aikansa yake, ba ƙarya nake masa ba. Yana nan kuma duniya za ta kuma zai ji, duniya ta ji yanda ya faɗa, abin da ya faɗa ne nake maimaitawa. Ya ce Autan Mamman yaro ne a wajen shi. Shi ba zai taɓa zuwa ya kama Autan Mamman dambe ba. Amma in Autan Mamman ya ga ƙarfinsa ya kawo ya kama shi dambe, za a yi damben. So kaga kuwa duk ɗan da aka yi masa halalci ya kamata ya san shi ma an masa halalci, ya samu ya rama halalcin nan. Ko ba haka ba?
Haka.
So game da maganan da ya yi kuma na tambayi Autan Mamman ya tabbatar min hakan ya kasance, sanadiyan da kaga na tsaya akan kafa na kenan. Na ce babu wannan damben tsakaninsu. Yawwa, amma bayan shi duk wani gurmaɗa zan bugi kanshi ko kuma na bugi kanshi. Kamar yadda ba kai ba ne, akwai hirar da aka yi da ni. Na ce a gaya ma Dogon Ƙyallu shi nake jira. Yaƙi ya kai kansa, shi ya rage mu. Duk wani gurmaɗa na ci shi.
Yanzu a taƙaice kun zo mitin Kano, kun zo tattaunawa Kano, kun ce kun kawo ziyara Kano. Meye burin ku ga Jamus, abu na ƙarshe?
Burinmu na a Jamus? Burinmu a Jamus mu daɗa haɗa kan ƴan uwanmu Jamawa, mu ga abubuwan da za mu zauna mu yi meeting, Kamar yadda muke da meeting next month na Jamus na ƙasa, a wajen za mu kowa zai kawo shawarwarinsa, kowa zai kawo abubuwan da zai daɗa ci ɗaga mu, zai daɗa ɗaga Jamus a ƙasa. Don in ka duba kamar a Birnin Kebbi, mun naɗa turakin Jamus Alhaji Faruk, wanda da takardan shi. Mun naɗa gimbiyan Jamawa a Birnin Kebbi, the same a Birnin Kebbi. Mun je garkuwan Bahagon 'yan sanda ya yi ajo, an karrama shi. Autan Mamman ya yi ajo, shi ma Jamus ta tuna da shi. To suna nan haka, duk wani Bajamushen da zai yi ajo, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda akwai shirye-shiryen da muke. Duk wani Bajamushe da zai yi ajo, in Allah ya yarda akwai abubuwan da muke shiryawa bayan abin da ya hore da za mu bashi ya je ya taimaki iyayen shi, ya taimaki kanshi. Akwai wasu abubuwa da za mu bashi wanda in ka ajiye a ɗakin ka ko a ɗakin iyalinka, in ka gani za ka dinga tunawa, ko da ka bari za ka ce lokacin da nake harkan dambe ne na samu aka bani wannan award. Bayan shi akwai abubuwan da muke yi wanda in Allah ya yarda za mu kawo ci gaba wanda sauran ɓangarori biyun sai dai su yi kwafi da mu in Allah ya yarda.
To alhamdulillah, masu kallo, kamar yadda kuka ga firanmu da Saraki Soja, kusan za mu iya cewa mun zo ƙarshen wannan fira. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama da kuma lokacin da za su zo su yi mitin ɗinsu a nan jihar Kano, za mu kawo muku yadda suka tattauna, za mu kawo muku wani ci gaba suka samu, za mu kawo muku kuma wani akasi ko naƙasu suka samu a ƙungiyar Jama'a. Masu kallo, ku biyo mu a nan gaba domin ƙara jin wata tattaunawar mu da Saraki Soja a wani lokaci a kuma wani bugire na daban mai mahimmanci. Mun gode, Saraki Soja.
To na gode, Haji Aliyu Muhammad.